Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Mugunta kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ban gane me kake nufi ba. Mu da muke cikin alhinin rashin Jidda, me zai kawo magana auren Lubabatu kuma? Haruna dai shine mijin, domin ya buƙaci da a bashi aurenta. Haba malam, ni kam ina ganin a bar wannan magana don bai kamata a tauye ta ba. Wallahi karki suke ki kawo min gargada a wannan auren. Ko kin manta ita Lubabatu matsala ce ke gare ta. Ba ta da wani mashinshin ɗaya ce yana son ta saboda larurarta. Ina ganin ai Haruna kamar taimakon mu zai yi. Da haka in ba za ki faɗa alheri akan wannan magana ba, to gwara ki shiru kawai. Shikenan, Allah ya zaɓa abin da yafi alkhairi. Ya ma zaɓa insha Allah, daga ni har ke sauƙin mu ne yaso, wahalar mu ya ƙare. Tashi ki kira min ita na sanar mata. To kawai Umma ta ce ta wuce ɗakin Lubabatu ta same ta kwance. Cikin rufa da alamu sanyi take ji. Ta sanar da ita kiran mahaifinta, sai ta dawo ta zauna kusa da baba. Cikin kaɗuwar sanyi Lubabatu ta isa baranda ta zauna. Ta gaishe da baba ya amsa, kane ya ɗaura da cewa, "To Lubabatu, Allah ya kawo lokacin da za mu rabu da ke, domin na karɓi kuɗin aurenki, za ki zama makwafin Jidda a gurin Haruna." A gigice Luba ta ɗago kai tana kallon baba cike da mamaki. Ba ta taɓa zaton abin da zai gaya mata ba kenan. Nan take ta ji zufa ya rufe ta, babu zazzaɓin ya tafi. Take cikin muryar kuka. "Amma baba, yaushe Anti Jidda ta rasu da za a kawo wannan zancen? Gaskiya ba na son shi." Da ki so da kar ki so, aure kamar an ɗaura. Na kira ki don ki sani saboda ba yadda ki nake nema ba. Wato kina mana bakin cikin ɗan alkhairin da yake mana yanke ko? Bacin aurenki da shi wani jari ne a gare mu da sauƙin matsalar larurarki. Da haka ki je ki fara shiri, insha Allah ranar addu'a rabayi ɗin Jidda za a ɗaura aure. Libabar ta rushe da matsanancin kuka, ta miƙe da ƙyar ta isa ɗaki. Umma ta bi ta da kallon tausayi har sai da ƙwallaye saukar mata a kunci. Ba ta da yadda za ta yi, domin in malam yanke magana babu wanda ya isa ya ja da shi. Amma da ta hana wannan auren, Libaba tana shiga ɗaki ta shiga a jikin bango tana rusa kuka tare da tuno da maganganun da ta yi da Jidda. Ba ta gama fita daga da rashin ta ba, gashi baba ya bijiro mata da wannan lamari mai wuyar fassara. "Shi kenan na shiga uku ni Lubabatu. Ban san wani irin azar ke bibiya da rayuwata ba. Tun ina ƙaramata zuwa yanzu ban san me jin daɗin rayuwa ba. Na taso cikin azaba, kyara, tsangwama. Sannan a lokacin da nake hangen zan ɗanɗani zumar rayuwa, sai gashi zai yanke. Ta ya zan yi rayuwa da mutumin da ya yi rayuwa da yayata? Mutumin da ko a mafarki ban ka zan zauna da shi ba, balle so ya shigo ciki. Ni kan ban da sa a rayuwata." Sai ta rushe da sabon kuka har ana jiyo sautin sa a tsakar gida. Umma ta shige ɗaki ta shiga matsar ƙwalla ita ma. Tsananin tausayin kanta da na ‘yarta ya kama ta. Shi ko baba ya fice wasu waje so mu labarta mutane zancen auren Lubabatu. Yanzu ita kenan ta rage musu. Sai Allah ya ɗauke mai lafiya ya bar musu mai ruwa. Inda malam yana da hankali, wannan kaɗai ya ishe shi ishara akan irin abin da yake wa Lubabatu. Amma sai bai gani ba, san duniya ya rufe masa ido. Kaduna. Tun da yamma, Rahima take ta tunanin yadda za ta gano abin da Umar ke shiryawa da Jamila. Har zuwa dare tana saƙa da warwara. Gaba ɗaya ta hana kanta sukuni saboda tsabar sharri da ke cinta a zuciya. Ɗan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ta tashi da ganin ƙyashinsa a zuciyarta. Kullum burinta ya yi kuskure ta samu abin faɗa, ko wanda za ta riƙa tsokanarsa. Kuma Allah yana yawan ba ta dama a kansa. Sai da ɓangaren Umar, duk da mugun nufinta a kansa, shi kuma Allah ya sanya masa son ‘yar uwarsa. Ko da za ta yi kuskure masa, ba zai hana ya riga mata ba. Dare ya yi sosai, misalin ƙarfe 1 dare. Ta yi nisa wajen hirar banza da saurayinta Hashim. Sai ta samu gamsuwa sosai da hirar da suke kafin hankalinta ya dawo jikinta. Ta duba lokaci a wayarta ta ƙarfe 1. Ta yi sallama da shi ta miƙe zaune tana jan tsaki. "Na ɓata lokacina a banza. Ni ban yi karatun test ɗin da muke da shi gobe ba. Ko da yake na san Aliya ta yi, banda matsala za ta taimaka min." Sai ta miƙe ta fito falon domin ta ɗauki ruwa ta sha saboda ƙishi da ke damunta. Ta fito kenan ta ji alamun buɗe ƙofar falon su. Da sauri ta ɓoye a bayan kujera tare da dafe ƙirjinta cike da jin tsoro. Umar ya shigo da Jamila riƙe da hannunta. A hankali cikin sanda har suka ratsa falon suka yi hanyar ɗakinsa. Cike da mamaki da al'ajabi, Rahima ta ɗago kai a hankali ta bi su da kallo. Yanzu sai ta gama yadda da zargin da take a kansu. Da haka dole ne ta nuna musu ta gansu. Sai ta miƙe wuf ta bi bayan su lokacin da ta isa sashinsa. Ta samu har sun shige, ya rufe ƙofar. Ta saki murmushin mugunta ta ce a ranta, An zo daidai wajen yasin na ƙara samu ta hanyar cin ƙaniyarka. Sai ta tsaya a bakin ƙofar ta soma bugawa a hankali. Daidai lokacin Umar yana kissing ɗin Jamila har sun fara shiga wata duniyar. Jin buga ƙofa ya sa suka saki juna a zaburai. Jamila ta miƙe tare da ɓoyewa a gefen wardrobe, ta manne da bango kamar za ta shige ciki. Shi ko gogon da ƙyar iya haɗiye miyau, ya miƙe a sukwane ya isa ƙofar tare da tattaro ƙwarin gwiwa yadda zai kare kansa, domin duk azatansa wani daga cikin iyayen gidan ne ya gansu. Umar ya buɗe ƙofar sai ya ci karo da Rahima. Tana jifansa da shu'umin dariya. Ya ja dogon tsaki tare da ɗaure fuska. Mayya, uban me ya kawo ki nan wannan daren? Cajin wayar ka zan gwada a nawa, in yayi sai ka ara min, zuwa safiya zan dawo maka da shi. Ina taki cazan? Sannan ma uban me kike yi har tsawon wannan lokacin biki bacci ba? Abin da kake yi shi nake yi. What? Kallon TV fa nake nufi. Ok kawai ya ce tare da cewa ta jira shi ya miƙo mata cazan. Ya juya yana ƙoƙarin rufe ƙofar, ta tura da ƙarfi ta shige tare da cewa, na ce maka zan gwada a nan, in yayi sai mu tafi da shi. A fusace ya hankaɗe ta tana bige kai da ƙofar. Fita min a ɗaki, na fasa ba da cazar tunda ba kya jin magana. Na sha gargaɗin ki cewa ɗaki na sirri na ne, da ka wuce ki bani waje. Shi ne zaka tura ni na bige? To Allah ya isa na. Kuma duk abin da kake ɓoyewa a ɗakin na sani. Sai da tona maka asiri na faɗa wa su Ummi cewa Jamila mai aiki a ɗakin ka take kwana. Sai ta juya a fusace za ta fita. Umar ya riƙo hannunta da sauri cike da tashin hankali ya sama ba ta haƙuri. Jamila da ke ɓoye a ɗakin ita ma ta fito tana yi mata magiya. Da suka shawo kanta ta haƙura tare da alƙawarin zai ba ta 30,000 na toshiyar baki. Sannan suka yi a girman cewa maganar ta mutu. Rahima ta wuce ɗaki cike da farin ciki. Za ta ci gaba da amfani da wannan sabuwar damar da ta samu tana tatsa kuɗi a wurinsa. Umar ya rufe ɗakin ya dawo ya zauna cike da takaici. Ya san ya jawo kansa ƙarin damuwa saboda ya san halin Rahima. Ba za ta barinsa ya zauna lafiya ba. Duk da yana kyautata zaton ba za ta faɗa ba, sai dai ya san zai sha wuyanta sosai a wannan daren. A wannan daren dai, su ma ba su samu jin daɗin da suka samu ba, saboda a cikin ɗari-ɗari suka kwana tare da zulumi. Ummi, yau ita ce da girki, ta isa ɗakin Abba, ta same shi zaune yana duba system. Ta zauna nesa da shi fuskar ta a dunkunkune. Ya dago ya kalle ta bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aikinsa. Sai da suka ɗauki kusan mintuna 20 a haka kafin ya ajiye aikin da yake. Ya miƙe ya zame jallabiyarsa ya hau kan gadon yana cewa, in ki gama abin da kike yi ki kashe mana wuta, ina jiran ki. Ummi ta jaguntun tsaki ta ce a ranta, sai ka ce wani abin arziki zai taɓuka. Ta miƙe ta kashe wuta ta hau gadon gefenta. Ranta yanayi mata ƙuna. Allah ya gani ba ta ƙaunar Abba yanzu, duba da yadda cutar siga da hawan jini yana ƙarƙasa mazakutansa. Minti 2 da saman sai ta yi release. Shi yasa Ummi take takaicinsa. Banda yana da kuɗi da tun ta rabu da shi ta sake wani auren. Amma aka take maneji saboda tana tatsan kuɗi a jikinsa. Sannan ma take juya akalarsa sai da ta so yake yi a gidan. Saboda tuni ta kama zuciyarsa a hannu da asiri ta gama da shi. Shi yasa take kawalwalniya son ranta ba matsi ko takura. ‘Ya'yanta kuma su ne ‘yan gaban goshinsa. Kishiyarta kuma ta zama hoto, sai da ta yi komai cikin umarninta. Ta yi nisa a cikin tunani Abba ya ɗaura hannunsa akan wuyanta yana zagayewa. Da sauri ta sauke ajiyar zuciya. Ya waigo ta kalle shi suka mata murmushi. Tunanin me kike yi bacin kina tare da ni? Ina tunanin yadda zaka jagwalgwala ni ka bani da ciwon mara. Gaskiya Alhaji, ni ba ni da ra'ayin komai. A haka kika ce? Eh, saboda na san gajiyar da ni kawai zaka yi kuma ba biyan buƙata. Shi ke na yi baccinki, amma zan ji na rage gajiya ta a wajen Atika. Amma ka san girki na ne ko? Eh, sano ina baki girkin ta. Ya kamata ki ji tausayi na tunda kin ce ba za ki bani ba. Ummi ta jaguntun tsaki cike da takaici. Shikenan, na amince akan ka kai min kwana na wajen wata. Sai dai wallahi dole ka tsaya ka gamsar da ni bayan ka samu naka gamsuwa. An gama hajiya ta. Sai ya miƙe cikin zaƙuwa don ya san ɗanɗanon hajiya na musamman ne. Yana mugun samun gamsuwa fiye da uwar gidansa. Ba su kwashe wata 3 babu mu'amala aure da shiga tsakaninsu. Tsabar rashin jin daɗin juna da ba sa ji. Wani lokacin ma har ciwo yake ji wa mami saboda rashin ruwan ni'ima. Sai ta yi jinya kwana 2, shi yasa san ba ta ƙaunar ya kusance ta. Suka wa Ummi shi gaba ɗaya iyakarta da shi girki ne kawai. A ranar kwananta sai dare ya kwana ɗakin Ummi. Tun abin yana yi mata zafi har ya zume mata jiki. Ta saki akalarsu ta ci gaba da harkarta. Iyaka idan abin ya mata zafi sai da ta yi kuka ta ce akwai Allah kuma zai saka mata.
Ba ta iya rama faɗa, shi yasa Ummi ta muguwar raina ta, ta ƙwace girman gaba ɗaya, sai abin da ta so zai gudana a gidan. Haka Abba ya kusanci Ummi cike da jin haushinsa. Ya gama jagwalgwala ta ya bar ta kwance da ciwon mara. Ta miƙe cikin ƙunan zuciya ta shirya bayi tare da sakarwa kanta shawa. Ta jima a haka kafin daga bisani ta fito ta mai da kayan baccinta ta wuce ɗakinta. Abba yana yi mata magana ta yi banza da shi ta wuce. Girgiza kai yana murmushi. Na san za ki wuce zuwa safiya, kuma ko don buƙatar kuɗi za ki dawo ki same ni. Sai ya miƙe ya isa toilet ya yi wankan tsarki ya dawo ya kwanta. Ba jima bacci ya ɗauke shi. Ummi kuwa sai juyi take a gado da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da safe, Rahima ta kammala shirin makarantarta ta fito ta karya. Kada ta wuce ɗakin Umar domin ta fara ƙuntata masa. Ta riga ta san su Ummi ba su tashi ba, shi yasa ta yi gaba abinta. Ta shiga buga masa ƙofa cikin nauyin bacci ya ji ya farka. Ya miƙe da ƙyar ya iso ƙofa ya buɗe. Ganin Rahima ce sa shi yin tsaki. Amma wallahi kina takura mu. Haba Rahima, me matsalar ki da ni ne? Ha ha ha, makaranta za ka kai ni shine na zo na tashe ka. Ta yi magana cikin dariya. Ya galla mata harara. Ki je direba ya kai ki mana. Ko da ma ni ne nake kai ki? A'a, kawai dai yau ina so yayana ya kai ni a mashin ɗinsa roba roba. Daga nan na haɗa ka da ƙawaye na ku gaisa. To ba za ni ba. Ya faɗa tare da banko ƙofarsa ya wuce ya kwanta. Rahima ta ɗaure fuska ta shiga ɗakin. Allah kai za ka kai ni ko na tona maka asiri. Kai inna lillahi. Haba Rahima, dala ki tafi mana, ba na ce zan baki ta tike ba, please ki rabu da ni. Ni dai kawai ka kai ni a zauna lafiya. To na ji, yanzu jira ni yi wanka da sallah sai in kai ki shikenan. Ba zan iya jira ba. Ina ga dai ka fi so na tona komai, bari na je na samu Abba. Sai ta fita da sauri tana cewa Ummi da ƙarfi a sukwane. Umar ya rarumo rigarsa da makullin mashin ya biyo bayan ta yana ƙwala mata kira. A falo ya ganta ta zauna ya galla mata harara ya yi waje. Rahima ta miƙe tana tauna cingam tare da murmushin mugunta. Sai ta bi bayansa. Cike da ƙunan rai Umar ya kai ta makaranta kamar zai yi kuka. Domin takaici ita kuma murna fal cikinta domin ta ƙuntata masa. Yola. Da yamma Ummu ta samu Lubabatu a ɗaki ta zauna gefen katifarta ta ce, ta tashi ta zauna su yi magana. Babu musu ta zauna tana sauraron abin da za ta ce mata. Lubabatu, ina so ki ɗauki dangana game da aurenki da Haruna. Haka Allah ya ƙaddara mana, wanda ba mu da tsimi ba mu da dabara. Ki saki ranki, ki ci gaba da walwala. Ki roƙi Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, insha Allah ba za ki nadama ba. Hawaye ya gangaro wa Lubabatu a kunci. Ta sa hannu ta share tare da daidaita natsuwarta kan ta soma magana. Umma, zan zo a ce wani mijin babba ya zaɓa min ba Haruna ba. Ta yaya zan auri mijin yayata? Sannan ma ban gama sabo da rayuwar sabo da rasuwarta ba sai a bijiro min da wannan maganar. Ina zan saka raina fi sabilillahi. Wallahi Umma, lamarin ya min nauyi da yawa a zuciyata. Haka nan zaki daure ki yi haƙuri. Ni ma inda so samu ne, wallahi ba na son auren nan. Amma kin san halin malam in ya kafe akan abu, to fa baya sauyawa. Ki sanya zuciyarki ki sa mata salama, ki amshi ƙaddararki. Insha Allah za ki ci ribar haka. Shikenan Umma, Allah ya tabbatar min da alkhairi ya ji kan Anti Jidda. Amin ya rabbi. Haka nake son ki da dauriya. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah nasarar biyayyarki yana gaba. Na gode Umma da ƙara min ƙarfin gwiwa. Ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya cika min burina. Amin Luba. Kullum kina cikin addu'ata ba dare ba rana. Insha Allah zan tayi miki har iya tsawon rayuwata. Lubabatu ta matsa ta rungume Umma. Ta ciki sirrin kuka wanda yake fitowa daga bangon zuciyarta. A duniyan nan ba ta da kamar Umma, domin ita ce kawai. Sai kuma Jidda wacce Allah yi wa rasuwa. Saɓanin baffansu da duk ya ɗaura mata karan tsana akan wani dalilin nasa mara tushe. Mafari waiwaye. Yola, Baihari Local Government. Ƙaramar hukuma ce da ke cikin garin Yola wanda yake cike da tarin makiyaya Fulanin asali sosai da al'adarsu. Akwai wayewa ta 'yan boko masu riƙo da addini. A Baihari akwai ƙauyuka sosai a ƙarƙashinta wanda suke haɗe da Hausawa da kuma wasu yaruka daban-daban. Sai dai Fulani sun fi yawa kasantuwar garin ya kafu don su ne. Rigar Ardo Riga ce ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke ƙarƙashin Baihari. Yana da tarin tarihi wanda ya ginu tun zamani mai dogon zango. Akwai matuƙar yalwar mutane da kuma arzikin makiyaya da manoma. Hakan ya sa rigar ya ƙara haɓaka sosai, wanda ƙananan riga da ke kewayensu suka mai da riga Ardo babban birninsu.
Sai dai mutanen ciki akwai duhun kai, ba su da wadataccen ilimin addini. Komai nasu sun fi sanya al'ada sama da addini. Sannan boko bai je musu ba, babu kuma wutar lantarki. Suna da ƙarancin rijiyoyi, dole sai a rafi suke ɗibowa. Kaɗan ne suke iya fita su je cikin Baihari yin siyayya, musamman wasu daga cikin masu siye da siyarwa da mata masu tallan nono. Akwai wanda ma ba su taɓa fita cikin birnin Adamawa ba. Mahaifinmu Malam Adam ya kasance ɗaya daga cikin mutanen wannan riga, wanda nan ne asalinmu, ya kasance kuma babban makiyayi. Tun nan ina 'yar shekara 7 zuwa 8 na fahimci ni ban da amfanin yin rayuwa a doron duniya har kawo da nake shekara 16. Kasantuwar na taso cikin wani irin ahali masu wuyar sha'ani da duhun kai, wanda ba su yarda da ƙaddara ba. Ina samun tsangwama ta ko'ina a cikin rigarmu ta Arɗo. Musamman mahaifina da yake kyarana da nuna ƙyama a gare ni, saboda yana ganin tun da aka haife ni na zame masa matsala, kuma salar karayar arzikinsa kenan. Hakan ya sa mutane da danginmu suke guduna saboda a ganin su ni annoba ce. A gurin ummarmu ce kawai nake jin daɗi, sai ‘yar uwata Jidda. Umma ta yi ta yi da Baffa a kai ni asibitin birni a duba ni ko ciwon na can ne. Amma fir yaƙi, ya ce ciwon ba na asibiti ba ne, sai dai mu ci gaba da na gargajiya. Mu biyar rak suka haifa. Sunan mahaifinmu Adamu, mahaifiyarmu Hajara. Na ji sunan kakata Lubabatu, mahaifiyar ummanmu. Mun taso dukkaninmu ba sa raye, sun kwanta dama. Auren haɗi ne aka yi wa ummanmu da Baffa, duk mahaifaffun rigar Arɗa ne. Baffa yana da ƙani guda, Ibrahim, yana zaune a cikin Baihari tare da matarsa guda ɗaya mai suna Asma'u. ‘Ya'yansa uku, Muhammad Sani, Hawwa'u ita ce tsarata, sai takwaran baffanmu Adam. Shi ne autansu, yana kasuwancin tumaki cikin rufin asirin Allah. Adda Jidda ita ce babba, sai kuma ni ke bi mata. Da raina Umma bata sake haihuwa ba. Ni da baffan ya so ya sami yaro namiji, amma saboda ni an haife ni da na kasu, sai ya roki Allah da ya tsaida masa haihuwa inda za a ci gaba da bashi irina, to ya yafe. Haka kuma Allah ya amsa addu'arsa, ba sake haihuwa ba har kawo girman mu. Duk da ya sake auren wata mai suna Aisha ko zai samu ƙaruwar haihuwar namiji. Amma shiru kamar ɗan sanda ya ci shirwa. Zaman su bai daɗe ba ya rabu da ita. Adda Jidda ta taɓa aure, sai dai bata kai ga haihuwa ba. Mijinta ya rasu shekara 3 kenan. Akwai masu neman aurenta sosai, amma gan tana samun Baffa kuɗi wajen tallan nono sai ya dinga jawo maneman ta rai. Har ya kai ga wasu sun haƙura, masu naci ne dai suke ta zarya da ƙara mita wajen ganin sun samu aurenta. Tafiya nake da ƙyar ina sharce hawaye da hannuna, hannun haguna cikin ƙunci saboda rashin jin daɗi da baƙar azaba. Ban san me ake kira da jin daɗin rayuwa ba, domin na taso cikin wani mawuyacin hali wanda nake kiransa da ƙaddararren al'amari. Ina ɗauke da tuluna wanda yake cike da ruwa. Tunda na baro rafi nake tunanin yadda zan ƙarasa gida. Azabar da nake ji tamkar ana hura wuta a sassan jikina. Duk iya dauriyata sai da hawaye ci gaba da zarya a kuncina. Sai dai ban iya fidda sautin kukana ba saboda tsantsar azaba. Dole nake hutawa a duk taku 10 da zan yi. Haka har na fara hango cikin rigar mu. Hakan yasa na fara jin daɗi a raina. Ganin na yi rabi daga cikin tafiyata na zuwa gida. Nan take na tuna da addu'ar da ummarmu ta koya min, Ayatul Kursiyu, wanda ya ɗauke ni kusan wata da watanni kafin na haddace shi. Shi ma saboda ta dage min da naci wajen maimaici, kuma ina ganin sauƙi a duk lokacin da ta karanta min. A hankali na sama karantawa cikin sanyin murya wanda yake tabbatar da zugin da nake ji. Ban san ƙira'a ba, amma ina sarrafa harshe na cikin wani irin sigar tausayi. Murya ta zuƙai kuma siririya. Hakan sai ya ba da wani irin salo mai daɗi. Ni kaina ina jin daɗin yadda nake karatun. Hakan sai ya samar min da natsuwar ruhi. Ina jin zafin jikina yana sauka. Mun taso ba mu san boko ba saboda bai je cikin rigarmu ba. Sai dai cikin Baihari ne ake yi, shi ma ba kowa ba. Saboda al'adar da muka farkewa tun kakanni, sai makarantar allo muke zuwa, wanda karatun mata sai da daddare. Ba wani karatun kirki ake mana ba saboda sai a kusa wata 5 ana maimaita sura ɗaya, domin su kansu malaman suna buƙatar ƙarin karatun saboda duk tsafke ne da lalube suke. A gurin ummarmu ne muke ɗan koyon karatun saboda ita gidansu malamai ne, kuma ba laifi tana da sani fiye da baffanmu. A haka har na isa gida, ina shiga na ji Baffa yana surfa masifa wanda nake da yaƙinin cewa a kaina yake. Ila ina yin sallama ya waigo a fusace yana huci ya ce cikin tsawa: "Don uwarki, ina kika tsaya tun ɗazu ana jiran ki kawo ruwa a ɗaura sanwa, amma shiru kamar an shuka ki?" Idona ya kawo ƙwalla, sai dai ban bari ya zuba ba. Na ce cikin rawan murya: "Baffa, ƙafa na ke ciwo, ga zazzaɓi ya rufe ni, da ƙyar na iya kawo kaina gida." "Rufe min baki, Sha sha sha, ai na san zancen kenan. Tun jiya kika soma ciwon kai, na san za ki kira min bala'i. Yaushe na gama kashe kuɗin maganin ki wajen Malam Daudu, a ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kai, ni da haihuwar ki gwanda barin ki wallahi. Gwara ki mutu na huta da baƙin cikin da kike jefa ni. To masu sauraro, bari mu dakata ana. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum. Masu sauraro.